NEMA ta musanta rahotannin da ke cewar an kai rumbun ajiyar kayayyakin tafaki yayin da ta tsaurara matakan tsaro a sauran wuraren ajiyar kayanta da ke faɗin Najeriya. Kamfanonin sadarwa sun rufe layukan waya miliyan 40 da ba haɗa su da lambar shaidar katin zama ɗan ƙasa ba. Shugaban ƙasa Tinubu ya buƙaci masu sha'awar zuba jari na ƙasashen waje da su riƙa kai rahoton duk wani jami'in gwamnatin ƙasar nan da ya nemi karɓar cin hanci a wajen su. Da ƙetare, 'yan bindiga sun saki fursunoni 4,000 a babban gidan yarin ƙasar Haiti. Tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya, mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka. Yau take Litinin 23 ga watan Sha'aban 1445 bayan hijira, tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 4 ga watan Maris na shekara 2024 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta musanta rahotannin cewar ɓata gari sun yi wa wasan kayayyaki a wurin ajiyar kayayyakin da ke birnin tarayya Abuja. A jiya ne dai aka samu ɓallar wasu rahotanni da ke nuna wasu ɓata gari sun afkawa wasu rumbunan abinci da ke Abuja tare da ikirarin cewar ɗaya daga cikin wuraren na hukumar NEMA ne. To sai dai a wata sanarwa da kakakinta Manzo Ezekiel ya fitar, ya musanta rahotannin tare da bayyana cewar an ƙara ɗaukar matakan ba da kariya ga dukkanin wuraren ajiyar hukumar da ke faɗin ƙasar nan. Sanarwar ta jajantawa mamallakan wuraren ajiyar kayayyakin da ɓata garin suka sace kayayyakin da ke wajen.
To a wani ɓangaren kuma, hukumomin 'yan sanda a birnin tarayya Abuja sun cafke mutane 15 da ake zargi da yan wawasan kayan abinci a wani rumbun ajiyar kayayyaki da ke Abuja. A jiya ne dai wasu daga cikin mutanen Abuja suka fara wani wurin ajiyar kayayyaki mallakin sashen bunƙasa aikin gona na hukumar bunƙasa ci gaban birnin tarayya Abuja. Sai da 'yan sa'o'i bayan faruwar lamarin ne rundunar 'yan sandan Abuja ta ce ta cafke mutane 15 da ake zargi da hannu wajen satar kayayyakin. Rundunar 'yan sandan ta kuma ce an samu nasarar dawowar zaman lafiya yankin da abin ya faru. Wawasan kayayyakin da aka yi ajiya na zuwa daidai lokacin da ake tsaka da fuskantar matsin rayuwa a Najeriya.
Gwamnatin Kano ta kori wasu ma'aikatan wucin gadi da ke aiki a asibitin Waziri Shehu Gidado bisa zarginsa da rashin zuwa wurin aiki, bayan wata ziyarar bazata a tsakiyar dare da shugaban hukumar kula da asibitoci ta jihar Kano Dr. Mansur Mudi Nagoda ya kai asibitin. A yayin da Dr. Nagoda ke yabawa shugaban asibitin kwararru na Murtala Muhammad Usman Tijjani saboda yadda ake gudanar da ayyuka a asibitin, to sai dai kuma ya bayyana takaicinsa da yanayin da ya samu babban asibitin Waziri Shehu Gidado. Sanarwar da kakakin hukumar Samira Suleiman ta fitar ta ce shugaban hukumar kula da asibitoci ta jihar Kano ya samu asibitin da ma'aikata guda shida kacal da ke bakin aiki a lokacin, alhalin asibitin yana da ma'aikata sama da 400. Sanarwar ta ce a sakamakon faruwar abin an yi gaggawar ɗaukar matakin waɗanda suka haɗa da sallamar ɗaukacin ma'aikatan wucin gadin da ya kamata a ce suna aiki a lokacin, sannan kuma aka aiki da takardar tuhuma ga ma'aikatan da su ma ya kamata su kasance suna bakin aiki a lokacin, a yayin da kuma aka yi sammacin shugaban asibitin tare da shugabar sashen kula da karɓar haihuwa na asibitin domin ci gaba da tattaunawa.
To nan kuma hukumar sufuri ta jihar Kano ta sanar da shirin samar da ƙarin motoci guda 100 na ɗaukar fasinjoji domin gudanar da zirga-zirga zuwa ko'ina a faɗin Najeriya. Mukaddashin manajan daraktan hukumar Injiniya Bakar Sadiq ya ce sayan sabbin motocin zai ba hukumar Kano Line damar faɗaɗa sufuri zuwa yankin kudu maso yamma da kuma kudu maso gabashin Najeriya. Da yake zantawa da manema labarai a ƙarshen mako, Injiniya Sadiq ya ce za a samar da motocin ne ta hanyar rancen kuɗi daga gwamnatin jihar Kano ko rancen banki ko kuma wani mutum da zai iya ba hukumar motoci sannan ta biya shi sannan hankali. Wakilin Nura Haruna Mudi ya rawaito cewa hukumar ta Kano Line za ta wajabta gwajin lafiya ga direbobi, ciki har da gwajin lafiyar ƙwaƙwalwa domin kare rayuka da lafiyar matafiya.
A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano na sanar da al'umma cewa Jami'anta za su yi gwajin harbin bindiga na tsawon kwanaki 2 a hawan Kaliba da ke karamar hukumar Dawakin Tofa. Za a riƙa yin gwajin harbin ne daga ƙarfe 6 na safiya zuwa 6 na yammaci a gobe da jibi, 5 da 6 ga watan na Maris da muke ciki. Sanarwar da kakakin rundunar 'yan sanda SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar ta shawarci mutane da ke zaune a garuruwan Dambazau da Gangaren Dutse da Tumfafi da Dandalama da su ƙauracewa wurin da za a yi gwajin harbin bindigar, sannan kuma kada su razana da sautin harbi da za su riƙa jiyowa a lokacin.
To a jiya ne dandazon magoya bayan jam'iyyar APC suka tarbi ɗan takarar gwamnan Kano a zaɓen da ya gabata na shekarar 2023, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda ya shigo Kano a jiya. Wanda ne karan farko da Gawunan ya zo nan jihar Kano tun ba miƙa mulki da gwamnatin su ta ga gwamnati mai ci a yanzu. Ya samu tarba daga ɗimbin magoya baya a filin sauka a tashin jiragen sama na Malam Aminu Kano, ta da ya masa rakiya zuwa gidansa da ke unguwar Miller Road a nan birnin Kanon Dabo.
Wani ɗan agaji mai suna Salihu Abdul Hadi Kankiya, wanda ya tsinci naira miliyan 100 tare da mayarwa mai su a jihar Bauchi, ya samu kyautar kujerar aikin hajji tare da sauran wasu kyaututtuka na karramawa. Salihu Kankiya, wanda ya kasance ɗan agaji a ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, an karrama shi ne a garin Bauchi a yayin taron wa'azin ƙungiyar na ƙasa da aka gabatar. Bugu da ƙari, wani ɗan majalisar dokokin jihar Zamfara mai suna Honorable Abdulmalik Zanna Bangudo ya ba shi kyautar naira miliyan 2, a yayin da gwamnan jihar Bauchi Bala Abdulkadir Muhammad ya ba shi kyautar sabuwar motar bas domin ya fara sana'a. Shugaban 'yan agaji na ƙungiyar, Injiniya Mustapha Imam Sitti, wanda ya gabatar da Salo Kankiya, shine wallafa hakan da wani hoto na matashin a shafi na Facebook, inda yake yaba masa bisa halayyar da ya nuna.
To daga wannan bajinta da shi matashin ya nuna, bara mu tafi ga ɓangaren sadarwa, inda kimanin layukan waya miliyan 40 ne kamfanin sadarwa suka toshe zuwa ƙarshen makon jiya, biyo bayan ƙararwa da rana 28 ga watan jiya da hukumar sadarwa ta ƙasa ta ɗebar masu domin rufe layukan da ba haɗa su da lambar shidar katin ɗan ƙasa ba. Alƙalaman suna cewar an samu ƙaruwar layukan waya miliyan 28 akan adadin farko na miliyan 12 da aka fara rufewa, biyo bayan umarnin da hukumar sadarwa ta ƙasa NCC ta bayar na rufe duk layin da ba haɗa shi da lambar NIN ba. Shugaban ƙungiyar masu hulɗa da kamfanin sadarwa ta ƙasa, Gbenga Adebayo, a jiya Lahadi ya bayyana cewar adadin layukan da aka rufe ya ƙaru zuwa miliyan 40. Ya ce masu layukan wayar da abin ya shafa ba su haɗa su da lambar katin shaidar ɗan zama ɗan ƙasa ta nan ba. Ya kuma ƙara da cewar har zuwa wannan lokaci akwai mutane da dama da ke ci gaba da harkokin sadarwa ba tare da sun yi rijistar layukan nasu ba.
Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya kira ga masu zuba jari da suka yi rahoton duk wasu jami'an gwamnatin ƙasar nan da suka nema a ba su cin hanci kafin baiwa masu zuba jarin damar gudanar da harkokin kasuwancinsu a ƙasar nan. Shugaban ƙasar ya bayyana haka ne a yayin taron bunƙasa kasuwanci da zuba jari tsakanin Najeriya da ƙasar Qatar wanda aka gabatar jiya a birnin Doha, tare da baiwa masu zuba jari na ƙasar Qatar tabbacin cewar Najeriya a shirye take ta yi harkokin kasuwanci tare da su. Sanarwar da kakakin shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya fitar ta ambato shugaban ƙasar na baiwa masu zuba jari na ƙasar tabbacin cewar za su riba ta ɓangaren gudanar da kasuwancinsu a Najeriya. Shi ma a nasa jawabin, ministan harkokin kasuwanci na ƙasar Qatar Sheikh Muhammad bin Hamad ya ce ƙasar na da aniyar yin amfani da damarmakin da ake da su a Najeriya ta ɓangaren ma'adanai da man fetur da masana'antu da sauran kayayyakin amfanin yau da kullum.
Agogo na cewa ƙarfe 6 da mintuna 9 garin ɗan Dalama da ke Dawakin Tofa. Haka abin yake a Darumin Iya da kuma Darumin Zungura nan cikin birnin Kano. 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana a da kace mu. Barka da dawa daga sashen talla, kuma labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan Arewa Rediyo. Ku leƙa shafinmu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 domin yin tsokaci kan labaran. Nan gaba kaɗan za a da Manchester City ta yau Manchester United shigo-shigo ba zurfi. To sai dai kafin na ƙetare, wasu gungun 'yan bindiga ɗauke da makamai sun kai farmaki babban gidan yaron Port Au Prince, babban birnin ƙasar Haiti, inda suka saki fursunoni masu yawan gaske. Galibin mazaje kusan 4,000 da ake tsare da su a yanzu haka sun arci da gidan yari. Daga cikin waɗanda aka suka ranta na kare har da 'yan ƙungiyar da ake tuhuma da hannu a kisan shugaba Jovenel Moise a shekara 2021. Ta yi tashin hankula a Haiti, ƙasa mafi talauci a nahiyar Amurka, ya yi kamari a cikin 'yan shekarun nan, inda ƙungiyar 'yan bindiga ke da gagarumin rinja babban birnin ƙasar da kimanin kaso 80 cikin 100. Tashin hankali na baya-bayan nan ya fara ne ranar Alhamis, lokacin da firaministan ƙasar ya tafi na yare babban birnin ƙasar Kenya domin tattauna batun tura tsaron haɗin gwiwa ta ƙasa da ƙasa ƙarshen jagorancin ƙasar ta Kenya zuwa Haiti.
Kwamitin kula da baitul malin gwamnati na Majalisar Wakilai ya bayar da wa'adin mako guda ga dukkanin kamfanonin jiragen sama masu zaman kansa a ƙasar nan da su yi bada cikakkun bayanai kan yadda suka kashe zunzurutun kuɗi har naira biliyan 4 da gwamnatin tarayya ta basu domin rage raɗaɗin annobar sarƙewar numfashi ta COVID-19. Kwamitin ya buƙaci kamfanonin jiragen da abin ya shafa da su mayar da kuɗaɗen matuƙar ba su da waɗansu ƙwararrun hujjoji na yadda aka kashe kuɗaɗen. Kwamitin, wanda ɗan jam'iyyar PDP daga jihar Osun Bamidele Salam yake jagoranta, ya bayar da wa'adin ne a zaman da ake ci gaba da gudanarwa kan binciken zargin karkatar da kuɗaɗen yaƙi da cutar COVID-19 da ma'aikatan ƙasar nan suka yi. Kwamitin na binciken hukumomi da ma'aikatan gwamnati sama da 56 bisa zargin karkatar da kuɗaɗen da aka basu a lokacin yaƙi da cutar corona.
Rivers United ta samu tikitin zuwa matakin duk da na kusa da ƙarshe a gasar cin kofin zakarun nahiyoyi ta CAF bayan da ta ɗauke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dream FC daga ƙasar Ghana da ci 2-1 a birnin Oyo a ranar Lahadi. Shi kuwa ɗan wasa Ademola Lookman ya samu nasarar zura ƙwallo a ragar Atalanta wadda ta sha kashi a gida kara wadda suka yi da ƙungiyar Bologna, inda aka tashi wasa 2-1 gasar Serie A a jiya. Ita ce ƙwallo takwas da Lookman ya ci a gasar Serie A wannan kakara ƙungiyar ta Atalanta. A wani ɓangaren kuma, Manchester United ta shammaci ƙungiyar koko Manchester City kenan ta shammaci ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United a wasan hamayya da suka buga a jiya, inda suka lallasa ƙungiyar da ci 3-1. Tun da farko dan wasan Manchester United Marcus Rashford shine ya fara ciwa ƙungiyar sa ta United ƙwallo a filin wasa na Etihad, sai da ɗan wasa Phil Foden na Manchester City ya farke ƙwallon, sannan kuma ya ƙara jefa ta ƙwallon a ragar Manchester United.
A ranar ne kamar ta yau, 4 ga watan Maris ɗin shekarar 1999 ne gwamnatin mulkin sojan Najeriya ta saki fursunonin siyasa 47, ciki har da Janar Oladipo Diya. Daga ƙarshe, a makamancin irin wannan rana ta 4 ga watan Maris amma a shekarar 2013, wani hari da mayaƙan Boko Haram suka kai garin Gwoza da ke jihar Borno ya yi sanadin mutuwar mutane takwas.
To a tsakan ranar yau da yardar Allah, Bunkura kudancin Kano da kuma Rona Jigawa za su kasance ne cikin yanayi na lullumi bisa ma'aunin Celsius na 40, yayin da Gombe da Jalingo Taraba za su kasance cikin matsakaici na yanayin ɗumi a bisa ma'aunin Celsius na 41. A kudancin Najeriya, birnin Benin a can Edo da Enugu za su kasance cikin rana. Kammala sai kafin mu sallama ga Binta da jerin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar hukumar NEMA ta musanta rahotanni da ke cewar an kai wa rumbun ajiyar kayayyakin ta farmaki a yayin da ta tsaurara matakan tsaro a sauran wuraren ajiyar kayan da take faɗin ƙasar nan. Kamfanonin sadarwa sun rufe layukan waya sama da miliyan 40 da ba a haɗe su da lambar shaidar katin zama ɗan ƙasa ba. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya buƙaci masu sha'awar zuba jari na ƙasashen waje da su riƙa kai rahoton duk wani jami'in gwamnatin ƙasar nan da ya nemi karɓar cin hanci a wajen su. Daga ƙetare kuwa, 'yan bindiga sun saki fursunoni 4,000 a babban gidan yarin ƙasar Haiti.
A bishiyar da ke ganye ake shan inuwa. A bishiyar da ke ganye ake shan inuwa, karin maganar kenan a wannan rana. Ko Lawale Omoni ne ta ce su suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani ke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.